Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku har yanzu muna cikin littafin Akan So, wallafar Lubna Sufyan, tare da ni Real Oganniya Hasina. A jiya, idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a inda Fuad ya kai Nana gida har suke yin sallama da Mamma, inda suka tsaya akan cewar gobe zai dawo da Nana ta yi nan masu. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Baby Dream Fuad ya biya da Nana, ya shiga kwasar mata kayayyaki daga na sawa zuwa takalma. Kamo hannun shi Nana ta juyo ya kalle ta yana mayar da hankalin shi kan wasu takalma da suka mishi kyau. Sake janyo hannun shi ta yi, "Daddy." Ɗauko takalman yayi ya miƙo mata haɗi da faɗin, "Na'am." "Sa wannan ki gani zai miki." Karɓa ta yi ta mayar inda ya ɗauke su. Ya daƙuna mata fuska, ta ware mishi idanuwanta. "Ya isa haka, mu tafi gida." Girgiza kai yayi, "Sai mun ƙara." Yana tunanin yadda ya rasa shekaru 11 na siya mata abubuwa, ya san ba zai iya biyan su ba, amma yana so ya kamanta. Sosai Nana ta shagwaɓe mishi fuska. "Na gaji Daddy, na gaji sosai." Hannu ya sa ya riƙo fuskarta yana feeling goshinta da wuyanta ko da da zazzaɓi. Sauke numfashi da ya ji babu shiri ya ja ta da kwandon da suka zuba kaya zuwa wajen biyan kuɗi. Tunawa ya da alƙawarin da ya yi ma Jiniyo, ya ce ma Nana ta jira shi a nan kar ta je ko ina. Ya koma ciki ɓangaren kayan wasan yara ya ɗauko ma Jiniyo mashin ya dawo. Credit card ɗin shi ya bayar dan ba shi da cash a hannun shi. Suka cire kuɗin su aka ɗaukar musu zuwa bayan mota. Kiran sallar magrib ya ji, ya lumshe idanuwan shi, buɗe motar yayi, Nana ta shiga, ya ɗan tsuguna ya ce mata, "Idan na bar ki na je na yi sallah ba komai?" Kai ta ɗaga mishi tana lafewa jikin kujera. Ɗazu da take ce ma Fuad ta gaji dan ya bar siyayyar da yake yi ne. Da gaske gajiyar take ji a yanzu. Ko ina na jikinta ciwo yake, ganin yana tsaye har lokacin yasa ta ce, "Really? Ka je ka dawo, I will be okay." Sumbatar goshinta ya rufe murfin motar ya wuce masallaci. A can ya samu buta yayi alwala. Sanda ya dawo ya zagaya ya buɗe motar, Nana ta yi bacci. Fasa zama ya zagayo ɓangaren ta ya ɗauke ta. Bayan motar ya mayar da ita ya kwantar, sannan ya dawo ya shiga ya kunna motar. A hankali yake tuƙin dan baya so ya shiga wani rami da zai tsalle ya sa ta tashi. A kafaɗa ya saɓi Nana tana ta bacci, ya ƙwanƙwasa, Safiya ta zo ta buɗe mishi, jikinta sanye da shadda light blue ɗinkin doguwar riga da ya karɓi jikinta sosai. Sauke ajiyar zuciya yayi. A ɗan daburce ta ce mishi, "Sannu, bacci ta yi?" Kai ya iya ɗaga mata a yanayin da yake jin shi. Nana ta zo karɓa, ya girgiza mata kai. "Sai kin yarda mun da yarinya." Raɓa ta zo yi, ta matsa mishi waje ya wuce tana bin bayan shi. "Duka Nana ɗin nawa take da ba zan iya ɗaukar ta ba?" "O'o, yaushe kika yi ƙwarin ɗaukar Nana ɗin? Ke kanki kina buƙatar ɗauka." Kallon shi take da mamaki, Fuad ya raina ta. Ya wuce ya kwantar da Nana kan gadon, ya cire mata takalma ya gyara mata kwanciya. Zuwa yayi ya wuce Safiya ya fice daga gidan, da kanshi ya shiga kwaso ledojin siyayyar da suka yi yana shigowa da su cikin falon. Sai da ya gama tas sannan ya ce ma Safiya, "Ki shirya Nana, gobe wajen ƙarfe 10 zan kai ta wajen su Mamma. Ki ma ki shirya za mu je wani waje." Yar dariya ta da ke nuna wasa kake ko? Ganin fuskar shi ta yi ko murmushi babu, hakan ya sa ta faɗin, "Wai da gaske kake?" "Yaf," ya faɗi yana jan fiɗin, haɗe fuska yayi. "Ina da abin yi, beside ban ga me zai sa na bi ka wani waje ba. Nana ɗin dai zan fahimta saboda Mamma. Ka zo ka ɗauke ta." Idanuwa ya tsare ta da su da ya sa ta fara jin duk ta takura. A dake ya ce, "Ki shirya ƙarfe 10." Bai jira amsar ta ba ya juya. "Fu'ad, ba fa inda zan je." Ko sauraron ta bai ba ya fice daga ɗakin. Ta juya idanuwanta ta ga alama yana jin daɗin ganin ranta ya ɓaci. Kayayyakin da ya ajiye ta shiga dubawa. Kayan sawa ne da takalma lodi guda, tana mayar da su kamar daga sama. Ta ji Nana na faɗin, "Mommy." Juyawa ta ta kalli Nana da ke murza idanuwa da hannu. "Ina Daddy?" A sanyaye ta ce, "Ya tafi ba daɗewa." Tafa kafaɗar Safiya ta yi ta zagayo tana zama. "Bacci nake ji," ta faɗi. Murmushi Safiya ta yi.
Baccin kike ai kika tashi Nana? Muryarta cike da baccin da take ji ta ce, ban yi sallar magariba ba fa, kuma ga isha'i. Ɗan shiru Safiya ta yi, tam tashi maza ki yi sallah sai ki zo ki ci abinci ki sha magungunan ki ki kwanta kin ji. Na ci dambun nama wajen Granny, bana jin yunwa. Jinjina mata kai Safiya ta tana mai da hankalinta kan kayan da ke baje falon. Sun yi yawa ko? Nana ta tambaya a sanyaye. Shiru Safiya ta yi, bata san amsar da za ta bata ba. Ta ɗora da faɗin, wasu ma ba zan sa ba. Na kasa faɗa mishi ne saboda na ga yana ta so ya sai min. Wai za mu koma a ƙara. Mommy, ko za ki faɗa mishi sun isa? Hannu Safiya ta kai ta ɗan ja mata hanci saboda yadda take jin idanuwanta na cika da hawaye da gaskiyar maganganun Nana ɗin. Oya tashi mu je tare, ni ma ban yi sallar isha'i ba. Miƙewa Nana ta yi, I love you mom. Murmushi Safiya ta yi mata, suka shiga bedroom ɗin tare. Wata irin dokawa zuciyar Safiya take yi, ga kanta da ya sara, bata taɓa tunanin wannan roƙon daga wajen Nana ba. Ta sake auren Fuad. Na faɗa mishi, ya ce ba shi da abin da zai baki. Nana, ban gane ba. Amma yana son ki sosai mommy. Please, in dai zaki aure shi, ya ce zai aure ki. Katse ta Safiya ta yi da faɗin, Nana, kin ma Fuad magana? A tsorace Nana ta ɗaga mata kai tana sake ware idanuwanta kan Safiyar. Ki yi haƙuri mommy, please kar ki yi fushi. Kawai bana so in tafi in bar ki ke kaɗai. Inda Daddy zai kula da ke. Bana so in bar ki ke kaɗai, bana so. Kamo ta Safiya ta yi jikinta ta rungume gam, cikin kunnenta take faɗin, shh, waye ya ce za ki bar ni? Kuka Nana take, jikinta har rawa yake, sai ƙoƙarin maida numfashi take. Please mommy, za ki aure shi? Ba za ta iya faɗin abin da take ji ba, abin da tambayar Nana take mata, yanda zuciyarta ke mata wani irin ciwo. Da ƙyar ta iya faɗi, ki yi bacci Nana, I love you. Mommy please. Cikin son Nana ta shiru Safiya ta ce, Okay, na ji, zan duba, okay. Dariya Nana ta yi ta sumbaci kumatun Safiyar kamun ta zame jikinta ta kwanta sosai. Bata jima ba bacci ya ɗauke ta. Safiya kam juye-juye kawai take, ta rasa kalar tunanin da ya kamata ta yi. Fuad kuwa yana shiga gida ya ajiye mota, bai ma ƙarasa ciki ba, ya juya ya fice dan yana jin ana kiran sallar isha'i. Yana kan hanyar dawowa daga masallaci ne ya ji wayar shi ta yi ƙara alamar text ya shigo. Ya buɗe, Kurna babban layi, layin Birji, gida mai namba 85. Murmushi ya ƙwace mishi. Fita yayi daga text ɗin ya sa wayar a key ya mayar aljihun shi. Hamdala yake ma Ubangiji da ya bashi wannan nasarar har ya kai gida. Ya taka ƙafar shi zuwa cikin falo ya ji an ce, kaji. Juyowa ya Hassan ne a tsaye duk ya daburce. Hassan, lafiya dai ko? Hannun shi yasa cikin sumar kanshi ya yamutsa kamin ya ɗauko wayar shi dake cikin aljihu. Fuad na tsaye yana kallon shi. Ɗan yatsa Hassan ya ɗaga mishi alamar minti ɗaya. Ɗan ɗaga mishi kafaɗa Fuad yayi yana kallon shi yana latsa wayar. Ya kara a kunne na ɗan wani lokaci kamin ya ce, Husaina gashi nan. Wayar ya miƙa ma Fuad yayi tsaye. Karɓa yayi ya kara a kunne haɗi da faɗin, hello. Cikin sauri ya ji muryar Husaina tana faɗin, me yasa ka tafi bro? Na yi kewarka sosai, ka yi haƙuri ban maka magana ba a asibiti. Ina fushi ne kawai shi yasa, amma zan zo, za mu zo ni da Hamza, ya ce zai kawo ni. Yar dariya Fuad yayi haɗi da faɗin, Lili sis, Breeze yanzun nan. Yana jin dariyarta kamin ta yi shiru tana maida numfashi. Har ran shi yake jin ƙaunar Husaina, banda su Abba ya fi kewarta akan kowa. Ƙaunarta daban ce a wajen shi. Cikin serious magana ya ce, ki yafe min ƙanwata, na yi kewarki da yawa, na muku laifi babba, ki yafe min dan Allah. Katse shi Husaina ta yi da faɗin, na yafe maka bro tuni fa. Kawai ina ɗan yin fushi ne dama. Wani numfashi mai nauyi Fuad ya sauke yana jin kaman an sauke mishi ƙaton lodi da ke kan shi. Ki kula da kanki sosai kin ji? Insha Allah, kai ma haka. Katse wayar ta yi. Ya miƙa ma Hassan da wani irin yanayi cikin idanuwan shi. Tsaf Hassan ya karanci roƙon da Fuad ke mishi. Ya ƙara damƙe fuska ya karɓi wayar shi yana kallon yadda Fuad ya wani langaɓe fuska yana juyawa. Bros, Hassan ya faɗi. Da sauri Fuad ya juyo fuskar shi na tambayar Hassan ko da gaske ya kira shi da bros. Kamar yana son amsa tambayar da ke fuskar Fuad ya ce, bros. Riƙe fuska Fuad ya yi da hannuwan shi duka biyun cike da jin daɗi. Na gode Hassan, na gode sosai. Dariya Hassan ya haɗi da faɗin, We are good tun ɗazun, kawai na barka ne ka ɗan ƙara sweeting kanka. Ya ƙarasa maganar yana kashe ma Fu'ad ido. Duka Fu'ad ya kai mishi, ya kauce yana dariya. Girgiza kai Fu'ad yayi ya shige cikin gidan. Sai da suka ci abinci da su Abba ya shiga ɗakin shi ya watsa ruwa ya fito. Ji yake gabaki ɗaya ya gaji, yana so ya ɗan kwanta. Da yana son zuwa ya kai ma Junior mashin ɗin shi, baya jin zai iya, bacci kawai yake son yayi. Wayar shi ya ɗauko ya kira Lukman suka gaisa. Da gidanka zan zo yanzun fa. Lukman ya amsa shi da faɗin, yauwa ina jira. Na fasa ai, jikina ciwo yake fa. Zan kawo ma Junior mashin ɗin shi ne dama, ko zaka zo ka karɓar mishi? Waye? Tab, ba mai fito da ni da daren nan. Dariya Fu'ad yayi, sai ni ne zan fito ko? Ka shafa mun kan Junior, ka gaishe da madan, za su ji insha Allah. Lukman ya amsa kamun su yi sallama ya kashe wayar. Gyara kwanciya Fu'ad yayi, addu'a yayi ya lumshe idanuwan shi, sai dai ga mamakin shi babu abin da ke mishi yawo banda fuskar Safiya. Hakan ba baƙon abu ba ne ba, sai dai tun randa ya sauke idanuwan shi kan Nana ba shi da tunanin komai sai nata. Yau ma yana tunanin Safiya da ta addabe shi na da alaƙa da roƙon da Nana ta yi mishi. A haka bacci ya ɗauke shi. Washe gari da safe, three pieces suit ya saka baƙi da fari, bai sha wahalar ɗora ta saman ba dan baya son takura ko kaɗan. Yanzu ma dan inda za shi baya son a mishi kallon ƙaramin yaro, kuma ba shi da wasu manyan kaya ko ɗaya. Da can ma ba sakawa yake ba, ballantana yaushe rabon shi da Nigeria. Turaruka ya feshe jikin shi da su sannan ya fito. A falo ya samu su Mamma suna karyawa, ya gaishe da su a ladabce sannan ya zauna. Wata irin yunwa yake ji sosai, ya ci dankali da ƙwan da Mamma ta zuba mishi ya haɗa da tea, sannan ya miƙe yana faɗin, Mamma, bari in je in kawo Nana ɗin, amma ina so in biya ta gidan Lukman don kar ya fita aiki kamin in wuce in ɗauko ta. A dawo lafiya, ka gaishe da Lukman ɗin. Na ce kwana biyu bai kawo min Junior ba. Murmushi Fu'ad ya haɗe da ɗaga mata kai, ya mai da hankalin shi kan Abba. Abba, ba kai min addu'a ba. Murmushi Abba ya mayar mishi. Allah ya tsare ya sanya albarka. Amin. Hassan bai tashi ba ne? Fu'ad ya buƙata. Mamma ta amsa shi da, ai ya tsufa wajen aiki, yana riga kowa tashi. Wucewa Fu'ad yayi yana faɗin, alright, sai na dawo. Ɓangaren Safiya kuwa, Nana ce ke roƙon ta, Mommy, dan Allah in kwana. Ɗan jim Safiya tayi tana jinjina maganar Nana ɗin. Ba wai bata son ta kwana ba ne, ta san kewa za ta dame ta, amma tana buƙatar sanin dangin babanta, su ma su santa, ko ba komai sun nuna mata ƙauna lokaci ɗaya. Sai dai zaki tafi da magungunan ki, ki ba ma Mamma su duka. Da sauri Nana ta ce, I promise zan sha duka. Na gode Mommy. Murmushi kawai Safiya ta yi mata, ta ɗauko mata kayan da za ta saka da kuma wasu kala biyu, sai na bacci da takalma guda biyu. Mommy, ki bani cikin wanda Daddy ya siyo min jiya. Ɗan dafe kai Safiya ta yi, ta manta da kayan shaf. Miƙewa ta yi ta je ta ɗauko mata su, ta zazzage wa'yancan daga leda ta saka mata sababbin. Purple hijab ɗin da ta ɗauko mata za ta mayar ta riƙe da faɗin, zan sa wannan. Sakar mata Safiya ta yi, ta bar ta a nan tana ɗaukar wani riga da wando fensil cikin wanda Fu'ad ya siyo mata. Ta san Nana ba ta son a taya ta shiryawa in har ba wai ba ta da lafiya sosai ba, don haka ta shiga wanka ta bar ta a nan tana shiryawa abinta. Fu'ad bai samu Junior a gida ba, kasancewar Juma'a ce ya tafi makaranta. Yau dai sai da Lukman ya ja shi har cikin gidan suka gaisa da Zainab. Yanayin karamcin Zainab ya burge Fu'ad sosai. Suna gama gaisawa ta yi mishi godiyar mashin ɗin da ya sai ma Junior, ta bar musu wajen. Lukman ya ce mishi Allah ya bar zumunci. Dakuna fuska Fu'ad yayi yana hararar Lukman. Bana son iskanci Lukman. Dariya yayi, daga na maka godiya. Juya idanuwa yayi sarai ya san Lukman ɗin neman magana yake yi, don haka ya share numfashi ya sauke ya ce, na gano iyayen Sophie Lukman, ga address ɗin nan ma. Masha Allah, kai amma na ji daɗi sosai wallahi, Allah kenan, gaskiya na ji daɗi. Ka faɗa mata ne? Girgiza ma Lukman kai yayi. Na ce ta shirya dai za mu je wani waje, amma ban faɗa mata ba, na fi son in surprising ɗinta. Ɗan ɗaga kafaɗa Lukman yayi. Da ka faɗa mata dai. Sake girgiza kai Fu'ad yayi, ni ba wannan ba, ka san me? Sai ka faɗa. Kaf yanda suka yi da Nana Fu'ad ya faɗa ma Lukman, ya ɗora da cewa ba zai zama adalci wa Sophie ba Lukman, ban da abin da zan bata. Na bar ta shekarun nan don ta samu farin ciki ne. In har aka ce babu Nana zai zama kamar za mu raba zunuban ne ni da ita bayan bata yi komai ba. Dafa kafaɗar shi Lukman yayi. Idan ka duba rayuwar Fu'ad ba komai bace ba fa a cikinta sai tarin wahala, jin daɗin da ke cikinta ƙalilan ne. Na san tabbas ba zai zama adalci wa Safiya ba. Rashin yara ba ƙaramin abu ba ne ba, ko.
Ko ga matar da bata san daɗin sa ba ballantana. Amma na yarda da Nana, ba fata nake ba in babu ita kana buƙatar Safiya. Haka duk yanda Safiya za ta nuna akwai soyayyarka a tattare da ita, tana buƙatar ka. In har za ta aure ka, ina bayan Nana. Zafe kai Fu'ad ya zai iya jure rashin Safiya in har za ta yi farin ciki. Ban da abin da zan bata. Katse shi Lukman yayi. Ban ce kai kana da shi ba, amma akwai soyayyar ka ko? Zaka ce mun baka son ta ne? Daga girar shi yayi sama duka biyun haɗi da faɗin, ina jin haushinta ta ɓoye min Nana. Really? Da gaske kana jin haushinta ta ɓoye maka Nana? Lukman ya tambaya cike da jin haushin rashin adalcin da ke cikin maganganun Fu'ad ɗin. Cikin ɗacin rai ya ce, sosai ma, ba ta da right ɗin da za ta ɓoye min ita, ba ta da shi. Gyara zama Lukman ya yi, ya sa hannu ya ɗan daki goshin Fu'ad ɗin da ya ture hannun Lukman yana faɗin, me haka? Wani murmushin takaici Lukman ya yi. Ina son in gani ko kana cikin bacci ne in tashe ka. Ɗaga mishi gira Fu'ad ya yi cike da alamun cewar bai fahimci me ya kawo wannan cikin maganar da ya yi ba. Me kake so Safiya ta yi, Fu'ad? Ka sa ƙafa ka tafi. Ta je filin jirgi ta sa musu kuka su kai ta ƙasar da kake bayan bata sani ba. Magana Fu'ad zai, Lukman ya katse shi. Ka bari in gama please. A halin da ka barta, ɗan sauran hankalin da ke jikinta kake so shi ma ta miƙa maka? Ka taɓa tunanin bari ka dawo saboda bata da kowa a garin Kano sai kai? Ka taɓa tsayawa ka ce me za ta yi? Ta ci abinci? Ka taɓa tunanin ita kaɗai za ta ringa kwana a ƙarancin shekarunta? Ko ka manta a kan so ta bar komai da kowa nata? Fu'ad, ka manta kai ne komai nata kamun ka yanke hukuncin sakinta lokacin da tafi buƙatar ka? Ran nan a asibiti bata faɗa maka ta yi ƙoƙarin nemo ka lokacin da ta gane tana da ciki ba? Allah kaɗai ya san ruɗanin da ta shiga da ɗimauta na rainon cikin Nana ita kaɗai ba tare da mataimaki ba. Ina tare da Zainab daga ran da ta samu cikin Junior har haihuwar shi, wallahi sai da na ƙara ganin darajar Hajiya ba kaɗan ba. Don Allah in har zaka ga laifin Safiya ka daina furta shi a gabana saboda raina ɓaci yake sosai. Kana tuna min abubuwan da na zaɓi na manta. Maganganun Lukman yawo suke masa cikin kai, suna sanyaya mishi duk wata gaɓa da ke jikin shi. Lokaci ɗaya wani irin laifi mai girma yake mishi mayafi. Cikin son kau da yanayin ya ce, na sa ana turo mata kuɗi, ana turo mata kaso 2 cikin duk wani abu da zan samu. Girgiza kai Lukman yayi yana faɗin, babu abin da zai ma laifinka adalci Fu'ad. Kuɗi ba komai ba ne in har babu kulawa. Lumshe idanuwa Fu'ad yayi, lokaci ɗaya yake jin komai ya kusan daidaita, sai kuma komai ya dawo mishi baya. Ajiyar zuciya ya sauke, ya miƙe tsaye yana saka hannayen shi duka biyun ya goge fuskar shi da yake jin alamar zufa. Zan gyara komai. Miƙewa Lukman yayi. Kar ka ce za ka ɗora sabon gini kan foundation ɗin da ka bari. Ya riga da ya lalace Fu'ad. Ka sake komai daga farko. Ka tabbata ka yi shi da ƙwari. A sanye ya amsa mishi da insha Allah. Na gode Lukman, na gode da komai. Jinjina mishi kai yayi suka yi sallama da wani irin nauyin jiki Fu'ad ya buɗe mota ya shiga. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.